بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina tsammanin yau 20 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya zama daidai da 21 ga watan 4 shekara ta 2022. Gashi Allah madaukakin sarki ya sake zaunar da mu a cikin wannan masallaci Usman bin Affan a nan cikin garin Makera, hanyar Kano, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa kwana biyu biyu a wannan gari ko a wannan masallaci, insha Allah, to cikin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State a Nigeria. Muna cikin Suratul Isra'i, muna aya ta 70 daidai muka kwana, ko in ce 70 ba ɗaya, wato 69. Za mu tashi aya ta 70 daidai. Walaƙad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, ko?
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah madaukakin sarki ce wa laqad karramna bani Adam, hakika mun karrama zuriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mun ba su hankali, ba mu ba sauran dabbobi hankali ba, amma mutane Allah ya ce muka azurta su da hankali. Bayan wannan muka aiko annabawa kuma a cikinsu. Kaga wannan shi ma wata karramawa ce mai zaman kanta. An aiko annabawa a cikinsu domin su faɗakar da junansu. Allah ya sauwaƙe muku jami'an abin da ke bayan ƙasa, itace ne, ruwa ne, duwatsu ne, ganye ne, ƙananan haki ne, dabbobin daji da dabbobin ruwa da shi ruwan kansa, duka Allah ya sauwaƙe muku cewa ya ba ku dama idan buƙata ta kama ku yi abin da kuke so da shi ku yi. Amma duk wata dabba, duk wata halitta da Allah ya yi, babu halittar da ya ba ta dama cewa in ta ga dama ta kashe mutum ko ta bar shi, ba watan halitta da Allah ya taɓa yi. Ɗan adam ne dai aka ba dama, kana tafiya daji ka haɗu da zomo ka kashe shi, ka samu na miya. Ka haɗu da gada ka kashe, ka samu ta miya. Ka haɗu da barewa in ka samu iko ka kashe, ka samu ta miya.
Kana tafiya ka ga ice dogo ka sare ka ce zan yi danni, ba wanda zai ce ma saboda me, kuma ba kai ka ba shi ruwa ba, kayan Allah ne. Allah ya sauwaƙe maka wannan. Ka ware daji ka yi noma, ka shuka dawa, ka shuka masara, ka shuka maiwa, ka shuka gero. Allah ya saukan maka ruwa daga sama ya jike maka dawar da masaran da geron da sauran kayan shuke-shuke duka. Allah ya sauwaƙe maka noma, ka ɗebe, ka yi abin da ka ga dama da su. Kaga wannan sauwaƙewan Allah ne. Wa sakharna lahumul dawab, Allah ya ce muka sauwaƙe musu dabbobi a tudu da ruwa. Dabbobin nan da Allah ya hore maku ko ya sauwaƙe maku, ku sa maraƙumi akala, ku ɗora mai buhu 6 ya tashi da su ya kai muku inda kuke so. Ba shi da ikon hana kai ne, kai da adda shi Allah ya hore ma shi, ka aza mai kaya san da ka so, kuma ka sauke inda ka so, ka dakatar da shi inda kake so, ka bugai yayi boda. Alhali ya hika girma, da zai hinjire ya haukace ya cije ka sai ya hallaka ka. Amma dai horewan Allah ya sa ya ƙyale ka da wannan. Shine ya ce fil barri wal bahri wa hamalnahum fil barri wal bahri ko warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce mun fifita dan adam ga mafi yawancin abin da muka halitta fifitawa. Babu wata halitta cikin halittun Allah da za a gwada da dan adam. Shi yasa hatta da masauki da Allah zai yi wa mutane lahira, ɗan adam ɗaya adda da mutane kawai da aljannu, su kaɗai an kawa gidan aljanna. Shi yasa a ɓangaren bauta Allah ya ware su, ya ce ya ma'ashar aljanni wal insi wa laqad khalaqna wa ma khalaqatul jinna na.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci dan adam da aljani ba sai dan su yi mini bauta. Shi ko Allah baka yi mai bauta ka taɓe, in ka yi mai bauta masauki yaka baka gidan aljanna. Tunda ka yi mai bauta, ya ce ka yi bauta kuma ka yi, to yana da abin da ya aje wanda in ka yi mai biyayya ka yi mai bauta zai baka wannan sakamako. Saboda haka da ɗan adam da aljani kaɗai Allah ya ware ya faɗi wannan magana a kansu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ko ba halicci ɗan adam da aljani ba sai dan su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin, ba na nufin wani arziki gare su. Wa ma uridu an yut'imuni, kuma ba na nufin su ciyar da ni. Da haka Allah ya fifita mutane saboda irin baiwa da ya aje musu ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce yawma nad'u kullu unasin ko
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allah ya ce ka tuna wannan wuni ya kai Annabi Muhammad. Wane wuni ne? Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ran da za mu kira kowaɗanne mutane da shugabansu. Mashaya giya suna da wanda ya fi su shan giya a duniya, Allah ya san kowane na. Za a tara 'yan giya duka su kewaye shi, shi a shugaba. 'Yan caca, za a tara 'yan caca duka su kewaye shi, shi a shugaba. 'Yan fashi da makami, za a tara 'yan fashi da makami duka su kewaye shi, shi a shugaba. Mazinata, za a tara mazinatan duniya gaba ɗaya su kewaye shi, shi a shugaba. Kai duk wani maɓannaci a duniya za a tara maɓannata baya na in ya fi su iya ɓanna. Kowa yana da shugabansa. Duk wata ɓanna da kaga kana iya yi, to akwai wanda ya yi wannan ɓanna ya wuce ka da nisa, kai ɗan ƙarami kake cikin wannan ɓanna. Idan kuma biyayya ce ga Allah da ɗa'a da ladabi, to an yi annabawa sun wuce, sun fi kowa bautawa Allah. Akwai waɗanda Allah ya jarabce su da rashin lafiya, akwai waɗanda Allah ya jarabce su da mutanensu matsaloli iri daban-daban, kuma suka yi ta haƙuri, kuma suka yi ta bautan Allah.
In sallah ka kai, akwai wanda ya fi ka sallah. Akwai annabi inda in ya tsaya sallah sai kafa ta kumbura. To kaga wannan na gwada mana cewa kowace al'umma, kowane mutane suna da shugabansu. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Allah ya ce ran da za mu kiri dukkanin mutane da shugabanninsu. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda an ka bashi littafi ne na aikinsa ga hannun dama, alhamdulillah, buƙata ta biya. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ko? Na'am.
وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية.
Saboda me? Allah ya ce a ranan duk wanda aka ba littafinsa a hannun dama, za ka ga yana cewa mutane, jama'a ku kalli littafi na, a hannun dama aka bani. Wato bayan an tara mutane a filin kiyama, kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, mutane sun yi tsayuwa ta shekara 40,000 tsaye waje guda, shekara 40,000. Bayan mutane sun gallabu sun wahala, sa'an nan wasu mutane daga cikin bayin Allah su ware kansu su je su samu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, su ce, Annabi Adamu, kai ne uban kowa da kowa, mutane sun gabo ne, an gallabu, an sha wahala, ka roƙi Allah a yi hisabi, kowa ya san matsayi nai. Annabi Adamu ya ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ba zan iya wa Allah magana ba wannan rana ta yau, nema ina da laifi da nake tsoro kada a tono shi, an hana ni cin itaciya cikin gidan aljanna na ci, saboda haka ku tafi wurin Annabi Nuhu alaihi salam. A je wurin Annabi Nuhu a same shi, a karanta mai ga matsala. Annabi Nuhu ya ce na yi addu'a an yi ruwan dufa na duk duniya sai da kowa ya mutu, saboda haka nima ina tsoro tambayar da Allah zai yi mani. Ku wuce wurin Annabi Ibrahim. A zo wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma a karanta mashi, ya ce shi ma yana da laifi, rayuwar duniya da ya yi, ya yi ƙarya sau uku kafin ya mutu, wannan ƙarya uku da ya yi yana tsoro kada Allah ya tambaye shi a kansu. Sai kenan sai ya ce to amma ku wuce wurin Annabi Musa. A zo wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, a karanta mai wannan matsala. Musa, kai ne Allah ya yi magana da kai, babu tafinta tsakaninka da Ubangiji, darajarka tana da yawa, kai ne kaza, kai ne kaza, muna so kawa Allah magana, Ubangiji ta'ala ya zo a yi hisabi, kowa ya san matsayi nai. Annabi Musa ya ce ban iya wa Allah magana yau, yau ranar yau Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ko ni ma ina da laifi da nake tsoro kada a tambaye ni a kansa, saboda na zo rabon faɗa na wasu mutane mutum biyu, na kashe mutum guda, ina tsoro kada Allah ya tambaye ni jinin wannan bawan Allah. Saboda haka ku je wurin Annabi Isa. A zo wurin Annabi Isa a karanta mai matsala. Annabi Isa, ga matsala, ga matsala. Annabi Isa alaihi salam ya ce duka sauran annabawa suna da sauƙi bisa gare ni, don ni bauta mini akai, don haka nan ku tafi wurin Annabi Muhammad. Sa'an nan jama'a su zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana zuwa wurin Annabi Muhammad a karanta mishi, Annabi ya ce ana laha, lallai yau kan sai ni, ni kadai zan wa Allah magana ya saurare ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai in miƙe tsaye, ina miƙewa tsaye sai a kawo min zumunta gefen haguna ta tsaya, a kawo amana gefen dama na ta tsaya, su ne za su raka ni zuwa wurin Allah. To amma babban abin da zai baka tsoro, wato kafin a ba da littafi, kafin a yi wannan al'amarin fa, tsayi wannan annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi wani abu mai ban tsoro. Wuta za a kawo wuta, za a zo da wutar jahannama, waji a yau izin bi jahannam, za a kawo wutar jahannama. Manzon Allah yake cewa za a kawo wutar jahannama tana da ragama 70,000, tana da ragama inda ake riƙe ta guda 70,000. Annabi ya ce kowace ragama guda mala'ika 70,000 ke riƙe da wannan ragama guda ɗin. Amma haka take hisgawa ta yi ihu ta taso ma mutane sai ta kucewa mala'ikun nan. Mala'ikun da kowane guda yana iya tallabe duniya gaba ɗaya, amma ga su riƙe da wuta, in ta hisga sai ta kucce. A lokacin tana ƙugi tana ihu, Sai Allah ya kira Annabi Adam, ya ce, Adamu, ya ce, na'am ya Ubangiji. Ka ba da ba'athan nar, ka ba da waɗanda za a ba wuta hankuri da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi Adamu sai ya ce, ya Ubangiji, da ni da su duka kai ne mahaliccinmu, yaya zan iya ba da wani mutum a sa shi wuta ba tare da ni na sallahin shi ba? Wannan aikin ka ne ya Ubangiji, da ni da su duka bayinka ne. Sai Allah ya ce mala'iku su riƙa ƙirga mutum 1000, mutum 999. In aka ƙirga 99 sai a cire mutum 1000, sai a cire mutum guda, a ce to shi an bashi dan aljanna ne. 999 a zuba mauta. Haka za a kwasa ɗaya, biyu, uku, 100, 500, 600, 1000, ba ƙwara ɗaya, sai a kwashe sai a zuba mauta. Da an zuba mauta za ka yi ta wani ta sake ƙugi, a ƙaro, yunwa take ji. A sake ƙyargowa kuma a zuba mata, ta sake ihu, yunwa take ji. A sake ƙyargowa a zuba mata. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, aiko kafin a yi tashin kiyama ai mun ƙare. Manzan Allah ya ce, ba ku ƙare ba. Yawan ku ku al'umma ta ranar tashin kiyama, yawan ku ku al'ummar Annabi Muhammad ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad, ya ce kamar farin, kamar bakin gashi, kamar bakin sa ne wulit da ƙwara guda na farin gashi a jikinsa. Sai ka duba da kyau za ka lura cewa akwai farin gashi a nan. Ya ce to haka yawan ku yake a filin kiyama, haka yawan ku yake. In kana so hadisin nan ka yi saurin fahimtar sa, in ka je Makka ka duba jirgin Najeriya mutum nawa ya ɗauka, jirgin Ghana mutum nawa ya kai, jirgin Togo mutum nawa ya kai, jirgin Mali mutum nawa ya kai, jirgin Faransa mutum nawa ya kai, jirgin Niger mutum nawa ya kai, jirgin Cote d'Ivoire mutum nawa ya kai, na Senegal mutane nawa ya kai, na abin nan na Abirkos nawa ya kai. Duk ƙasashe ne na baƙar fata. An kai ɗimbin mutane, jirage sun sauke, amma kamun ka ga baƙar fata guda sai ka ga baƙar fata 100. Ku tambayi wanda suka je Makka.
Na yi sallah hawa na biyu.
Eh.
Tashi ne bayan an gama sallah, tashi ne kaga mu huɗu an kawai.
Kaji shugaba ya ce ya yi sallah hawa na biyu na masallacin Harami, ya ta tsaye ya yada ido ne ya duba duka duk wurin nan gaba ɗaya, su huɗu ɗaya gani baƙaƙen fata, duk sun ɓace cikin mutane. Duk abin da jirgi ya kai duk sun ɓace. Wallahi shi yasa da ka ɓace ka ɓace, saboda kamun ka ga wani baƙar fata ka wahala. To haka al'ummar manzon Allah za su kasance cikin mutanen da ranar tashin kiyama, sun zama in cino, sun zama in firit, ga su can. Al'ummar annabi ba su a yan cino cikin al'umma. In an tara al'ummar duniya za ka gansu, za ka ga mu can yan cino, ba mu da yawa, ba mu da yawa. Kowane annabi zai zo da mutanensa, kowane annabi zai zo da mutanensa. In an tattara al'ummar annabawa gaba ɗayansu, to sun wuce al'ummar da Allah ya aiko manzon Allah a cikinsu. Amma kuma abin mamaki, annabawan nan akwai wanda ya rayuwa har ya mutu ba wanda ya yi imani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna mini al'umma, an nuna mini al'ummar wata annabi. Ya ce na duba, aka ce min duba nan, ni duba, aka ce al'ummar Musa ne. Manzon Allah ya ce na ga annabi tare da shi mutum guda, shi ɗaya ya imani da shi. Na ga annabi tare da shi mutum biyu, su ɗaya suka yi imani da shi. Ya ce na ga annabin da babu kowa tare da shi, haka ya zo duniya haka ya koma, ba wanda ya yi da abin da aka aiko shi da shi. Amma tare da wannan, al'ummomin da suka wuce baya sun lillinka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana gafara. To haka cikin taron nan Allah sai ya yi wani kira, ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, maza duk wanda yake arne ya koma gefe. An ce za a naɗe ƙasa, za a naɗe wannan ƙasar a shimfiɗa wata inda za a yi mana hisabi. Aisha ta tambayi manzon Allah, to ina muke? Annabi ya ce duka an aza mu bisa wata gada, gadar wutar jahannama, wata gada ce duk an tara mu wurin. Duk al'ummar duniya fa bisa gada guda ɗaya. Kai ka san ko wannan gada ai tashin hankali ce. Duk mutanen duniya tun daga Annabi Adamu har tashin kiyama duka har da ya jujuwa ma duk muna kan gada guda ɗaya.
Gada. Bayan an kwashe an naɗe wannan ƙasa an shimfiɗa wata, sannan a kawo mawa'aza. To wannan lokaci za a kaɗo littafai daga sama, za a yi kira kowa ya dubi sama, kowa ya ɗaga hannu, ga littafai nan zuwa fa zuwa ƙasa. Wanda duk littafi ne ya zo, in na kirki ne ɗaga hannun dama zai sai an shi littafi ne kawai. In mutumin banza ne zai ɗaga hannun hagu ya anshi littafinsa. In mutumin banza ne banza, to shi kan bai iya karɓar littafinsa. Ƙur'ani ya ce amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ya ƙara ya ce amma man utiya kitabahu bi shimalihi, ko ya ƙara ya ce amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi. To wani kan baya ne za a bashi littafi, za a kamo hannu nai na hagu sai a daka mai ga ƙirji, hannun ya fito ta baya, sai a ja hannun can baya sai a sa mai littafi ne, sai a murgina kai ne a mai da shi can ya kalli littafin, a ce to karanta littafinka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta abin da ka aikata a duniya. Duniya cin kasuwa, duniya cin kasuwa. Sayyidina Umar ya ce ka zama cikin duniya kamar wanda ya ɗauko kaya ya gaji ya kawo gindin inuwa ya aje ya ɗan huta, in ya huta ya sake ɗauka ya tafi. Wani kan ya miƙe ƙafa ta har da hannuwa. Wani mawaƙa ya ce duniya rumfakkara, wai shi ya shiga ya miƙe ƙafa, ran da za ta zube bai farga ba. Haka duniya take. Allah ka yi mana gafara. Da haka wa amma fa man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, fa ulaika yaqra'una kitabahum, waɗannan su ne za su karanta littafin su rannan cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ba ko da daidai da fatar da ke kewaye da ƙwallon dabino ba za a cuce shi da su ba. Allah ka sa mu ne. Sai kuma ya ce
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma, duk wanda wato ya zama makaho ne game da ƙudurar Ubangiji da hujjojin da ake faɗa na Alƙur'ani da hujjojin da ake faɗa na hadisin Annabi Muhammad, yan makauce yan rufe idonsa bai yadda da abin da aka faɗa ba, fa huwa fil akhirati a'ma, lahira ma zai tashi makaho, bi ma'ana Allah ba zai bari ya ga hanyar aljanna ba. Wa adallu sabila, kuma yafi kowa bacewa game da shari'a. Allah ka shiryar da mu. Wa in kadu, mushrikai da arna sun yi kusa, liyaftanuka an alladhi auhayna ilayka, su fitine ka game da abin da muka yi maka wahayi da shi ya kai Annabi Muhammad. Abin da ka faɗa in bai yi musu daɗi a rai ba sai su yi kwaskwari masu yi gyare-gyare. Ku tambayi liman ku ji, tambaya za a wa malami. Yanzu abin da ake ta fama da shi kenan, sai mutum ya kira malami ya yi mai tambaya, malam mutumin da ya yi kaza ya yi kaza, me a hukunci ne? In ka ce kaza a hukunci ne, ya ji bai mai daidai ba, sai ya ce to kaman kaza haka, to sai an kai kaza, to dama kaga ai kaza ya faru sai an kai kaza, to sai ya zama yaya? Kaga abin da yake so ka ce me? Ka ce ya halatta, sai ka ji ya ce eh ka ji malamai kam. Yanzu kai in ka halatta mai, in ka koma gaban Allah sai ka ci bone, a hada ka da kai da shi duka a kada wuta. Shi yasa akwai wani malami cikin malamanmu, Shak Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ya saka mai da alkhairi, da kayi mai tambaya ya baka amsa kace akarbaka Allah, sai ya ce iya abin da na sani kenan, sai ya kashe waya ta. Yanzu ta rage gaje kai ta fama da abin da za ka yi fama da shi. Da kaga wannan yana nuna son zuciya na ƙoƙarin fisgar mutane, kuma su sa masu wato malaman da suke tambaya cikin son zuciya. Malam mutum da ya yanke ragoran sallah, to ragon nan sai ya ɗebe fata tai, gashi an haramta sai da fata, to kai kuma kana tunanin ya za ka yi da fatar, to sai ka ga ana sai da eni, sai ka ba da eni, ka ba da fata, sai an ka baka eni, ya halatta ko bai halatta ba? In ka ce bai halatta ba, sai ya ce to amma kuma ai shi enin ai madadin fata na, ai da shi da fata duk dai, kaga fatar ka tana nan ga hannunka ko yanzu ba kun ga yanzu ba fatawa ba ne, bayani yake maka. Eh, Kaga fata kana nan ga hannunka, don ita ta an ka rikide ma ita an ka baka eni. Kaga bar din ka shin hida fata ka zauna sai ka shin hida heni. To kenan ai kaga ai an duba mala a ƙara duba fatawar nan ba. Wato dole sai an ce bai ya halatta. Haka suka yi tawa Annabi Muhammad. In manzan Allah ya faɗi wannan, a koma a faɗi wannan. Shine Allah ya ce wa in kanu sun yi kusa liyaftanu, wato liyaftanuka an ba'da ako an alladhi auhayna ilayka, so ainihin wato karkatar da kai, su saka cikin damuwa da tashin hankali game da abin da muka saukar zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad. Limaza? Allah ya ce li taftari alaina gaira, don ka kirkiri wata ƙarya ka shigo da ita a cikin abin da muka yi maka wahayi da shi. Shi ko Allah wani guri cewa ya walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu bil yamin. Allah ya ce inda zaka kirkiri wani abu ka saka cikin saƙon da mun ka aiko ka da shi wanda ba mun ka faɗi ba, Allah ya ce wallahi da hannun dama za mu riƙe ka, za mu yi maka azaba ta musamman. Yasa nan Allah ya ce wa idan lattakazuka khalila, inda ka kirkiri wani abu ka saka cikin saƙon da Allah ya aiko ka da shi, da Allah bai riƙe ka ba daɗe ba, da Allah bai ɗauke ka masoyin da ya fi so bisa ga kowa ba. Kenan abin da aka aiko Annabi Muhammad da shi a nan ya tsaya, sallallahu alaihi wasallama. Allah kai mana gafara. Shi yasa abin da ake so ga mutum ya tsaya kan gaskiya. Gaskiya guda ɗaya ce. Bahaushe ce daga ƙin gaskiya sai ɓacewa. Da ka ƙi gaskiya sai ka ɓace. Kuma in ka ɓace, ƙoƙarin ka kai ka kare ɓatar, kai ta kare ta. In an yi nan da kai ka tare nan, in an taro can ka taro nan. Akwai wani group da muka buɗe, ina jin daga Nijar ne ma aka buɗe group ɗin, sai aka sa ni ciki na WhatsApp. Group ne na makabala tsakanin 'yan ahlus sunna da 'yan ɗariƙa da 'yan wane ne wace ce wace ce, kowa akwai. In ɗan ɗariƙa ya jefa tambaya sa ahlus sunna su taso, sai an kare sunna. In ahlus sunna ya kaɗa tambayar sa 'yan ɗariƙa su taso, sai an kare ɗariƙa. In 'yan shi'a suka kaɗo nasu taso, haka aka muka ta yi. To akwai wani ɗan ɗariƙa a Nijar yake, sai ya ce yadda ya kafirta Ibnu Taimiyya, ya faɗi maganganu, ya kafirta Ibnu Taimiyya, ya faɗi maganganu a kansa. To bayan ya faɗi maganganu, ya faɗi wani littafi, ya kuma nuna shafin da maganganun da Ibnu Taimiyya ya yi suke, amma bai fassara abin daidai ba, ya faɗi abin ne akan son zuciyarsa. Ni kuma sai na ce mun ga abin da ka faɗa, amma ka ɗauko daga farkon magana zuwa iyaka. Ni kuma ina da tambayoyi 10, in ka an sami su zan koma ɗan ɗariƙa. Sai ya rubuta wasu maganganu cewa to yana ma 'yan uwa albishir za su samu ƙari. Eh, za a samu ƙari, don yana ganin kamar yana iya ansa tambayoyin. Ya ce yana saurare, su da yawa suka shigo comment ɗin, in wancan ya kasa ansa tambayar wannan ya karɓa. Na ce tambaya ta ɗaya, shin manzon Allah ya idar da manzanci ko bai isar ba? Amsa ya isar ko? Ya idar da manzanci. To madalla. To bayan ya idar da manzanci, ta wace huska salatul fati ta shigo? To kaga tambayar nan aka yi ta kokowa. To ai manzon Allah ya san da ita. Shi manzon Allah ya san da salatul fati? Eh. Na'am. Madalla. A'a, ai yanzu abin ana yin shi a littafance ne. Manzon Allah ya san da salatul fati, suka ce eh. To a ina ne ya faɗe ta? Suka ce ai salatul fatihi tana cikin Alkur'ani kuma tana cikin hadisai. Na ce to kar mu bata lokaci da yawa. Ku kun ce annabi ya san salatul fatihi, sahabbai sun san da salatul fatihi. Shin kam salatul fatihin nan fa an tambayi shehun ku Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, ya ce sahabbai ba su san salatul fatihi ba don annabi bai faɗa musu ba. Shi shugaban amsa tambayan, babban malamin nasu, ya ce ƙarya ne, in gaskiya ne in nuna shafi. Sai ni capturing ɗin shafin, sai ni saki. Sai ya duba, ya duba, ya duba, ya ce eh, me nake so in ce? Ni ce in baka iya karantawa bari in karanta maka. An tambayi Shehu Tijjani, shin manzon Allah ya san da salatul fatihi ko bai sani ba? Sai ya ce annabi ya san da salatul fatihi. Ya san da salatul fatihi? Eh.
To me yasa bai koya masa habbai ne ita ba? Sai Shehu Tijjani ya ce abin da ya hana annabi ya koya masa habbai ne salatul fatihi abubuwa ne guda biyu. Abu na ɗaya, lokacin da ya kamata a bayyana ta bai yi ba, ɗaya kenan. Abu na biyu, babu wanda adda darajar da za a bayyana ta a hannunsa a wannan lokaci. Na ce ga larabcin koko ban iya larabci ba, karanta. Ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, ya yi min zage-zage, zazzage ni. Na ce bai da matsala, ni dai amsar tambaya ta nake so kawai. Ka ce annabi ya santa, ban yi maka musu ba dan shehunka ya ce ya santa, amma ni na san babu salatul fatihi lokacin manzon Allah. Amma an tambayi shehunka me yasa annabi bai koya masa habbai ba, kenan kaga sahabbai sun san da ita? Na'am, ba su sani ba, tunda annabi ne ke koya musu bai koya musu ba, san da ita ba. To tunda ba su san da ita ba, kai ta wace huska ne shehinka ya san da ita? Kuma tsakaninka da annabi, tsakanin shehinka da annabi shekara 1000 da shekara 150 akwai. Ga waɗanda ke sallah tare da shi masallaci guda, su ci abinci tare da shi, ya auri ɗiya ne su auri ɗiyansu, su ta yaƙi tare, ba su san wanga abu ba. Aka shekara 1000 da shekara 100 da shekara 50, wani ya ce gashi annabi na ya koya mai. Don Allah wannan magana malam hankali na karɓarta? Sai ya ce ni ɗan iska nake, a cire ni a ciki. Ai ba ta ansuwa wallahi. Tambayoyi ne guda 10, wallahi ba su yi ansar su. Ko mai alkeba ba, ko shi mai kurkuru ya dawo, wallahi ba su karbuwa gare shi, ba su karbuwa. To wannan shine annabi bai kirkiri wani abu ya saka cikin addini ba. In dai na annabi bai ishe ka ba, to ka bari dai ka koma arne. Dole ne in dai gaskiyar manzon Allah bata ishe ka ba, to baka da mai gaskiyar da gaskiya ce za ta ishe ka a duniya. Shi kadai ne fa Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in dai kuka bi shi to kun shirya. Wa ma ala rasuli illa balagul mubin. Shi kadai ne za a bi a shirya. Duk wanda ka bi in ba manzon Allah ba ne, wallahi ka bace, kowane ne. Duk wanda za ka bi in ka ga ka shiri, to shi ma manzon Allah ya bi. Hanya guda ta kun ka biyo, ko bai nan hanyar nan da za ka biyo ita ta. Kuma bayi na Allah na, ba wanda zai gindaya ma bawa wani sharaɗi ya ce ka yi kaza saɓanin abin da aka aiko manzon Allah da shi. Shi sa Allah ya jama manzon Allah kunne ya ce wa izan, wato wa in kadu la yaftinunaka an ba'd an alladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa izan lattakhazuka khalila. Inda ka kirkiri wani abu wanda ba Allah ya aiko ka da shi ba, ka gaya wa mutane kuma suka ɗauka suka yi aiki da shi, ko ma ba su yi ba, Allah ce da ba mu zaɓe ka masoyi ba, da ba mu ɗauke ka masoyi ba. Allah kai mana gafara. Amma wallahi yadda arna suka matsa wa manzon Allah lamba, wallahi sai ka yi mamaki. Haka ake matsawa malaman sunna lamba, dole sai sun yadda da wata bid'a. Wallahi babu ba daga kafa. Ta Kabiru Gombe ya ce mun wallahi ta muke 250 muka riƙe motar, kuma mun yi full light, kuma haka za mu shiga kwana da ƙarfin Allah. Anya aka shiga kwana haka akwai matsala ba. To gaji 280 kuma an yi full light, wato na gaba ya kauce, kuma haka za a shiga kwana, kuma haka muka riko wutan in Allah ya yarda. Sunna ko kafar katako. Allah ya ba mu iko. Sai kuma Allah ya ce
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah ya ce walaula an sabbatnaka, in ba dan da muka tabbatar da kai muka riƙe zuciyarka ta daina yawo ba, laqad kitta tarkana ilaihim shay'an qalila, da ka karkata zuwa gare su ko da dan kadan ne. Da abin da suke faɗa maka saboda kai komo da kwaɗayin shiriyar su da kake yi, da ka karɓi shawarar su. In ba ku manta ba, mun karanta a suratul nisa'i, waɗansu mutane sun zo sun samu annabi Muhammad, Sallallahu alaihi wasallama suka ce ya kori waɗansu mutane, ya kori su Bilal da Suhaibun Rumi da su Salman, ko ina jin in ban manta ba, ya kore su, su za su zo su zauna gaba ne saboda su ne manya, su ne masu kuɗi. Hadisi ya nuna zuciyar manzon Allah ta ɗan so ta ce wani abu a kai. Allah ya saukar da aya ya ce a'a, kar ka kori duk wanda ke bautawa Allah tare da kai, kai tsayin ka tare da su. Ba a taba samun wani malamin addini da zai fara karantar da masu kuɗi da sarakuna ba, ba a taba samu ba. Za ka ga talakawa ne masu wankin takalmi, masu wanki da guga, manoma da sauran talakawa na a tare da shi. In masu kuɗi sun ga tahiya ta yi tahiya, sannan su taho su ma da su. Amma suna ganin girman su ya wuce su bi malami su yadda da abin da ya faɗa. Haka ka'idar Allah take. Shi yasa kullun ni tuna da Alhaji Babangida, Allah ya masa gafara, da kuɗinsa da dukiyarsa, amma duk inda muke karatu yana wurin. Duk inda muke karatu wallahi bai daga kafa. In dai ka ga bai ka ganshe ba, ko yayi tafiya ko kuma yanayin yau da gobe na jiki, rashin lafiya. Amma ba san da za a yi karatu, duk lalurar da agare zai batta ya zo ya zauna. Wani lokaci ma shi ka matsawa, yau na ga an daɗe ba a fara karatu ba, ko lafiya? Amma ina masu kuɗi? Suna gari, abinda suke ba gudu su zo karatu a ce fi sabilillah, ko kuma waɗanda suke zaune cikinsu ba su da shadda mai tsada, talakawa na. Ya mutum zai zo ya wulaƙanta kai ne ya zauna cikin talakawa da matasa? Abinda zuciya ta za ta karanta mai kenan. Amma in ya mutu, talakawan nan da matsayatan nan su za su sallabe su yi mai wanka su kai shi makabarta. Me yasa ba zai kyamace su a lokacin ba? Ai dole ya yi saranda, bai da abin da zai iya yi, haka za a tallabe shi a kai shi makabarta. Mutane suna wa kansu muguwar ɗabi'a, wadda ba ɗabi'a ce, ba koyarwan Annabi Muhammad ba ne, amma ɗabi'a ce ta masu kuɗi da sarakuna. Sai abu ya yi nisa sannan in sun ga wuya sannan su biyo. Duk wani annabin da aka aiko, talakawa suka bi shi. Shi yasa lokacin da wasu 'yan kasuwa suka tafi wani ƙauye, wani gari, sarkin garin ya tara su, ya ce an ce an aiko wani manzo a garinku. Suka ce eh. Ya ce to ina da tambaya, in na yi tambaya ku karɓa mini, kuma kar ku yi min ƙarya. Wani sahabi ya ce shi ne zai karɓa tambayoyin. Sarki bai jin yaren su, ya samu mai jin yaren su faɗa ya fassara mashi. Tambaya cikin tambayar da sarkin ya yi, ya ce mutumin nan suwa ka bi nai? An ka ce mai talakawa ne waɗanda ba a ɗauke su da komi ba. Ya ce haka ne ɗabi'ar duk wani annabin da Allah ya aiko. Ya ce talakawan nan in sun shiga cikin addini ne suna hita? Aka ce wallahi duk wanda ya shiga ya yi yadda a kashe shi da ya fito, ba wanda ke hita, bi ne suka yi ido rufe. A ƙarshe da suka ba shi wannan amsa sai ya ce to wallahi kun ga mutumin nan? Suka ce eh. Ya ce kujeran nan ta mulki da nake kanta zaune sai ya mallake ta komi daren daɗewa, wallahi sai ya anshi wannan kujera. Yasa duk wani malami da ya fara wai yana ta faɗa masu kuɗi su zo yi musu wa'azi, wahala ya ɗauko makai ne. Ba al'adar Allah bace, ba ɗabi'ar Ubangiji bace. Masu kuɗi ba sa ciki sai wanda Allah ya so kawai. Zaɓe ne na Allah. Kana da kuɗi, mawadaci, jama'a suna ci bayanka, ana wa'azi ka zo ka zauna, wallahi zaɓen Allah ne. Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa gafara. Da wannan fa kafin a samu waɗanda za su zo su saurari shi, duk su caccan gida kuke ji da wane ne wane ne, wallahi sai da aka daɗe ana tafiya, kuma sai da ya nuna bai son komi ga hannunsu. Ana wa'azi ka ji an ce ya karama kallahu, wane ya kawo miliyan 2 fi sabilillah, ya ce to to Allah saka da alheri, ku tai ku raba, ina an ka kwana. Shi ya wuce wannan ajanda din. Akramaka Allah, an kawo shinkafa tirela guda fi sabilillah, an ce ka kai ma iyalin kai, ce to Allah ya saka da alheri, ku kai min buhu guda gida, ina kwamitin nan na marayun nan, ko yan musu yan agaji kuma kuna da talaucewa, kuɗi ba musu, to ku raba saura, ina mun ka kwana. An wuce wannan magana kuma. Wani mutum ya zo kusa gare ya ce a karɓar kallon an yi min haihuwa, wallahi ba ni da komai gaba ɗaya. Ya ce to Allah ya baka, to ina mun ka kwana. Shikenan. Sai dai gashi wata mata daga Jos ta aika kuɗi naira 20,000 tun wancan lokaci ba, 20,000 manyan kuɗi na. Karmakallahu, gashi wata boyar Allah ta kawo 20,000 zakka, Ya ce to Allah ya saka da alheri, ina wanda ya ce an yi mai haihuwa jiya? Ya ce gane, ya ce ba shi raba biyu ka ba shi rabi. Ya ba shi rabi, ya ce eh dan kana dariya ko kana buƙata, to riƙe. Shi kenan. Ku duba irin wannan rayuwar, yana gudun abin, abin na bin shi. Allah ramma aka kawo miliyan 1 zakka. Ai sai mu yi imani kawai ko mu miƙa wa shugaba a raba wa talakawa a dai mutum. Shi yasa Allah yana karɓan addu'a ta yi. Wallahi in yayi addu'a sai ka ganta kamar wargi. Wani mutum ya kawo mota station wagon ya ajiye inda malam ke karantarwa, sai aka sace. Aka ce akar makalla bawa Allah ga an sace mai mota. Ya ce to Allah ya baka wata, na mun ka kwana. Shikenan ka inda yanzu na sai an tsaya an yi jimami ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya hore ma abin sayan wata, Allah ya ana amin so sannan ji daɗi. Shi cewa ɗaya Allah ya baka wata, sai ɗaya an kai tabbatun magana. Ya ce to ina na mun ka kwana, haddasanawa ne an kwana. Mutumin nan ya sake dawa makaranta, ya zo jiki ne ya yi san ya zauna can gehe, an sace mai mota jiya. Ana nan ana karatu, sai dai ga takardu an kawo malam da makullai, an kawo mai station wagon sabuwa dal da ledar ta gasit. Ana miƙa mai, ya ce mina na an ka ce sadaka ne, wani bawan Allah ya kawo maka mota, ya ga motar ka ta kwana biyu. Ya ce to ai an sace ma wani mota jiya, kuma ya ce mun ce Allah ya kawo wata, kai ina yake, ga wata Allah ya kawo, ku ba shi takardu. Ku duba cewa ɗaya Allah ya kawo wata, kuma Allah ya kawo wata, kuma ya haɗe kwaɗayi ne, ya yi hankuli da tsohuwar da agare ya miƙa mai sabuwar. Ko faɗa min harshen da bai yabo ne a Najeriya, ko ɗan bidi'a kake wallahi wani guri sai ka jinjina mashi.
Wasu ma ba su gane ba wannan ma'ana Wasu yan bidi'a ma ba su gane manhajin sunna yake.
Na? Ba su gane?
Manhajin sunna yake ba.
Ka gani?
Suna yabon shi ma wallahi.
Wasu 'yan bidi'a haka suke gani tare yake da su, kuma shine uban izalar. Uslubin da ya bi baya matsawa mutane. Karatu ake yi, ce gobe jama'a akwai addu'a suna gidana, ka ce to Allah ya kai mu, an ka je an kai. Wata rana an kai mai haihuwa, ce akwai addu'a suna gidana, ina gayyatan ku. Sai wani ya daga ne ce akar makallahu, ka ce addu'a suna ba a matsawa mutane ba, ba abu ne wanda abin nan ba, kuma gashi kana gayyata mutane. Ce to ni talaka nike, ba talaka nike ba, ina da hali, ku tai ina gayyatan ku. Kun gane karatun? Ya fahimta ba su gane karatu ba har yanzu. An ka tai aka yi taron, ana nan ana karatu ranan nan, ya ce an yi min haihuwa, ina gayyatan ku gobe suna. Sai wani ya ce akar makallahu, wannan kuwa muka karanta iyawu sunna cewa taron suna bid'a na, kuma gashi kana gayyatan mu. Ya ce na azaba ku gane ba, to in kun gane ni ma na bari, mu bari duka. Shikenan. Wato akwai Allah ya bashi hikimomi, Allah ya bashi wasu irin hikimomi masu ban mamaki. Wata rana mun tafi makabarta, da muka je makabarta mun gama namu jana'iza, yan bid'a su ma sun kawo nasu. An ka je aka binne shi, aka tsaya aka ce salati 10, ni ma duk tsugunna. Almajirai ɗalibai duk wanda ya biyo kallon sai ya tsoki, wanga ya ce, wanga ya taɓa, wanga ya ce hadda malam wa. Ba san hikimar da ke ciki ba. Ni tsugunne na, to in ban da ma wauta, mutum ya mutu fa an binne shi, wai addu'a za a yi mai sai a ce to jama'a kowa ya istighfari goma goma. Ni fa abin da na ce astaghfirullah, Allah na tuba ka yahe mini ni. To mi an na mamacin na yi goma, kowa ya goma goma. Kuma sai ɗai liman koko wannan mai addu'an da yana azzalumi ya ce wanga istighfari duk mun miƙawa, na ce ma na yi don shi, to don me za ka saci kayan naka ba wani? An ce ma Allah azzalumi ne? Allah bai an san kayan wani ya ba wani. Ka yi mai addu'a kai, akwai wanda addu'arsa ta kai addu'ar manzon Allah? Amma in aka binne jana'iza, abin da manzon Allah yake cewa istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al, ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, yanzu ana tambayin shi. Inda ayi addu'a ga magari a ce amin, ya tabbata da annabi ya fara yi sai sahabbai su ce amin, amma yanzu annabi na baran addu'a kowa. Abinda ake so kowa yawa mamaci addu'a, don wallahi kun ga mutane da kuke ganin su nan, wallahi ajiyar Allah ta. Wani kana gani dai kamar wulakantacce, wallahi ya hika daraja wajen Allah. Kana ganin shi kamar wulakantacce a gari, wallahi Allah ya fi so ne bisa gare ka.
Allah ya fi so ne bisa gare ka. Amma kai kana ganin ga kanan shadda ka ta 15,000 kasa, hulla ma ta 20,000, takalma na 30,000, shi bawan Allah ga yanar riga ta nan ya lanka nan ya yage, yana maleji da abitai, kana ganin ka fi shi. Allah ya san ya fi ka, dan ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka ibada da daddare, ya fi ka kaza, ya fi kai ko kwara da ka saba da shi. Kaga ba za a hada ku ba. Shi yasa ana son addu'ar kowa, komi darajar ka, komi rashin darajar ka, kai ma ka yi addu'a. Abinda ake so kuma ka faɗa, Allah ka yi masa gafara, Allah ka bashi ikon amsa tambayar da za a yi mashi. Wannan su ne abu biyu da ake so ka faɗa. Muka gama wannan, suka gama tohe-tohen su duka dai ina tsugunne. Aka tashi ɗi sai suka yi ta nuna ni, a kai hadda limamin izala wa ciki. Wallahi kun ga wannan abin da ya faru ya sa da yawa daga ciki sun yarda da mu. Kafin ka ce sati 2 zuwa sati 3, kusan rabin su duk sun dawo masallacin mu. Tsayawa cikin su ya yi muhimmanci ko bai yi ba? Sai daga baya wasu ɗalibai suka ce, a malam kaga hadda wani ce, ai duk ba ku gane ba ne, ai ba a cewa abin da suka yi duk a gudane su, ana shiga cikin wasu abubuwa waɗanda ba sabon Allah ba, sai a ɗan yi haƙuri don a jawo wasu. Amma da an ga liman ya yi wani abu kaɗan, akwai 'yan zafin kai sai su koma gefe su ce gaskiya a cire shi, cire shi kawai, a cire shi ɗai kuro, a cire shi ɗai. To ya cire shi ba dai ana bari ya je masallaci sallah ba? To mina na kuma sallah ba da sallah wahala ne. Duk sanda limami zai je masallacin juma'a ya kudu ba, wallahi sai ya zauna, sai ƙwaƙwalwa ta yi ta caji, me zai faɗa ma mutane? Kuma da ya yi kuskure guda, kuskuren ya yi shiga cikin zukatan mutane bisa ga kuskuren wurin wa'azi. Saboda yanzu zaune ake kowa cit, saboda tsabar saurare aka ce ko inda za ka yi sujada kaka shahi, saboda tsabar sauraren liman. Can wurin wa'azi ko wani na iya zuwa ya sai wani abu yana ci yana sauraren ka, amma nan kowa kunne ne na nan, da ya taɓar gaza guda ɗaya sai ka ji an ce kun ji abin da liman ya ce, kowa ya ji a to yanzu kowa sai ya ji a gari. Allah ka gafarta mana. Yasa Allah ya ce walaula an tabbatnaka, ba don muka tabbatar da zuciyarka akan abin da muka aiko ka da shi akan gaskiya ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kai kusa ka karkata gare su wani dan abu kadan ya manzon Allah. Inda ka karkata zuwa gare su ka bi abin da suka ce ma, izan Allah ya ce la azaqnaka dhifal hayat, da mun ɗanɗana maka linki biyu na wahalar rayuwa, linki biyu, wahala linki biyu za mu linka maka. Wa dhifal mamat, wahala ta lahira ta azaba ta mutuwa linki biyu za mu yi maka. Summa la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu mai taimakon ka ba daga wajenmu, mu ne masu taimako, mu ka saba ma ba za mu taimake ka ba. Ku ji abin da Allah ya gaya wa annabi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ka sa mu cika da imani. To wannan addini na Allah ne jama'a, kuma wannan addinin da kuke gani wallahi ko da kai ko ba da kai ba sai ya kai labari. Ko ka yi ruwa ko kakka sa komi, kakka ba da, kakka ce komi, kakka yi komi, kayan Allah na sai ya kai shi inda yake so ya kai shi. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi a cikinsa. Sai Allah ya ce wa in kanu ko? To ana nuna min lokaci yayi, anan za mu tsaya, sai kuma gobe idan mai duka ya kai mu, abinda muka da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure da muka samu Allah madaukakin sarki ya fiye mana. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai tambaya? To Allah ka rufa mana asiri, ka yi mana gafara. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu da matanmu. Ya Allah ka ɗauke mana fasiha kowace iri. Ya Allah dukkanin cuta da ke damu mu Allah ka ɗauke mana. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu albarka. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanir rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi huwa al-azizul hakim. Allah saboda waɗannan sunaye naka masu albarka, Ya Allah, ka sanya mana damanan mu ta zama mai albarka. Allah ka ba mu abin da za mu yi aiki cikin wannan damana. Allah ka ba mu lafiyar wannan aikin. Allah ka sa albarka cikin abin da za mu noma. Ya Allah, ka ba mu lafiyar yin wannan aikin. Ya Ubangiji, muna roƙonka dan abin da ka ba mu komai kankanta sa, Allah ka sa mishi albarka. Ya Allah, abin da ka ba mu komai yawan sa, Allah kar ka sa mana alfahari a cikin sa. Allah ka sa mana godiya da gode maka a cikin sa. Ya Allah, ka shirya da zukatan mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya Allah, abin da muke karantawa, Allah ka sa albarka ciki. Ya Allah, azumin da muke, Allah ka karɓe shi. Allah ka anshi addu'o'in mu. Allah ka anshi addu'o'in mu. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, matafiya musulmai duk inda suke, Allah ka kai su lafiya. Masu dawowa gidajensu, Allah ka dawo da su lafiya. Ya Allah, mata masu cikaka, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda ka sauke, Allah ka raya musu ƴaƴansu. Allah ka sa musu albarka. Allah ka ba uwayensu abin ɗaukan ɗawainiyarsu. Ya Ubangiji, ka tabbatar da alkhairi cikin zukatanmu. Allah ka wadata mu da kana'a. Allah ka ba mu yin ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya Allah, wannan dare mai albarka, Allah ka datar da mu da wannan dare. Allah ka ba mu ikon bauta maka a ciki. Allah ka cire riya a cikin ayyukanmu. Allah ka sa wannan azumi da muke da addu'o'i mu dace da wannan dare, kuma Allah ka karɓa mana. Allah ka tabbatar mana da alkhairi a cikin ayyukanmu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Ubangiji, yan kasuwa mu da suka kare, Allah ka dora su. Allah ka dora su. Waɗanda ake bi bashi, Allah ka sani, Allah ka ba su abin biya. Ya Allah, ka ba su abin biya. Ya Allah, ka ba su abin biya. Ya Allah, muna roƙonka duk wani abin da za mu samu ya amfane mu, Allah ka haɗa mu da shi. Allah, duk abin da za mu samu ya zama cuta gare mu, Allah ka kare mu gare shi. Allah ka canza mana da mafi alkhairi. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من آدانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يكافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.